Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shafa Wali ta haɗu da sharrin 'yan damfara. Ɗaliban da aka sace a Borno har yanzu suna hannun masu garkuwa. Fitacciyar 'yar kasuwa kuma aminiya a gurin tsohuwar jarumar Kannywood Hafsat Idris, wato Shafa Wali, ta haɗu da sharrin 'yan damfara inda suka ziyarce ta har shagonta inda take kasuwanci. Shafa Wali dai hamshakiyar 'yar kasuwa ce kuma sananniya ce sosai musamman a yankin arewacin Najeriya. Duk da dai sunan nata bai shahara ya ɗaukaka ya zagaye ko'ina da ko'ina ba, sai lokacin auren 'yar Hafsat Idris wato Hanan, wato a lokacin da fitaccen mawaƙin Hausa Hamisu Breaker ya yi waƙar auren ya kuma saka sunan Shafa Wali a cikin waƙar, wanda gurin sunan Shafa Wali ma ya fi ko'ina daɗi, ya fi ko'ina karɓuwa, ya fi ko'ina shahara a cikin waƙar auren. Sannan kuma Shafa Wali wata mata ce mashahuriya wadda kasuwanci da neman kuɗi kawai ta sa a gaba, duk da ba yarinya ba ce ƙarama, tana da tarin shekaru, amma duk da haka babu zancen aure a gabanta. Hasali ma ta ce ko soyayya ba ta yi, ballantana a yi maganar aure. Kafin mu ci gaba da labarin, bari mu ji wannan takaitacciyar maganar daga bakin Shafa Wali.
Ko wai ina dating wani, ƙarya kake. Kowaye ni na ce maka kai screenshot na wannan abin ka sa shi a TikTok. Idan akwai wani namiji a Najeriya ko wajen Najeriya da ya isa ya ce ni Shafa budurwar shi, to ya fito, a challenge him. Babu. Kawai ni ka banni in nema kuɗi. Ka ji foni, ni ka banni in nema kuɗi, ni kuɗi nake nema, halaliya ta nake nema. In gaya maka, ni ba ruwana da wani sabgar samari, saurayi saurayi, ni babu. Ban mu taɓa ko firar saurayi mu yi da Hafsa ba ma yi. Kurum zumunci muke da Hafsa, shawarwari muke da Hafsa. So idan aka zo aka gaya muku magana, ku daina ɗaukan magana kuna posting ɗinta ba tare da kun san me gaskiyar magana ba. Ban san sirrin Hafsa ba. Rayuwar Hafsa is a personal life ɗinta. Muna mutunci, muna shiri, muna shawara, muna komai, amma ba dole ba ne sai mun zo mun sa a social media wai mun yi kaza ko muna kaza ko muna kaza. Kaga babu daɗi, saboda abin da ba a yi ba shi yana da zafi a zo a faɗe shi a kan social media a ce wai saurayi na. Ni wani saurayi nike da shi? Ba ni da wani saurayi in gaya maka. Duk wanda ya ce maka wai ina da shi, wallahi ƙarya yake, saboda ban tsoron kowa in ma na yi.
To wannan dai a taƙaice ita ce Shafa Wali, aminiya kuma ta hannun dama a gurin tsohuwar jarumar masana'antar Kannywood wato Hafsat Idris, wanda a halin yanzu ta haɗu da wani ibtila'i na 'yan damfara, wanda wannan labarin da za ku saurara yanzu kai tsaye daga bakin Shafa Wali zai iya taimaka muku musamman a cikin kasuwancinku. Saboda su 'yan damfara babu inda ba sa shiga, babu kuma inda ba sa zuwa. To amma idan suka je gurinka kuma ka san irin salon da suke amfani da shi, to hakan zai matuƙar taimaka maka. Za ka iya gane cewa 'yan damfara ne kuma ka ɗauki mataki cikin gaggawa. Don haka yanzu bari mu ji wannan maganar daga bakin Shafa Wali akan yadda ta kaya tsakaninta da ɗan damfarar da ya je shagonta.
Yau na zo in baku wani labarin abin da ya faru da mu kwanan baya. Kwanan baya bana nan, na yi tafiya, sai daga cikin yaran da suke shagona sai suka ce mun, "Anti, wani yana son kaya, saboda haka mun tura mishi ya zaɓi kayan da yake so, to amma ya ce yana son ya yi magana da ke." Shi kenan, sai na ce musu to su kawo min wayan na kasuwa, na business line. Sai suka kawo mun. Da suka kawo mun, sai na ce mishi, muka gaisa, ina wuni, ina gajiya, ba gajiya. Sai na ce mishi, an ce an tura maka da kaya, ka zaɓi wanda kake so. Sai ya ce eh, yana so a bashi last price na kayan. Sai na ce mishi 26 million. Shikenan, sai ya ce mun to yana son carpet, yana son carpet guda biyar. Sai na tura mishi irin big sizes ɗin nan guda ɗaya, sai kuma Iranian complete sets guda uku. Sai Ce mishi wannan 2.5 million, sai wannan sai na ce mishi 900,000. Sai aka zo aka yi calculating kuɗi, sai na bashi discount. Na ce na bashi discount na ya biya 28 million gaba ɗaya. Shikenan, ga muka sai ya ce in tura da account number. Na tura da account number. Sai ya ce min ai shi yana so a yi bidiyo a tura mishi kaya ya gani idan da gaske ne akwai kaya. Shikenan, sai na tura mishi, na yi mishi bidiyo, na tura mishi. Bawan Allah, ashe dan 419 ne. Na tura mishi kaya. Da na tura mishi kaya, in gaya muku, sai ya ce e, kaya sun yi, saboda haka a tura mishi da account number, yanzu zai turawa da kuɗi. Kafin wannan mutane suka zo suna son kaya, sai na ce musu ai a tabau kaya za a kai su Neja, already wani ya ce yana so, ba a saida musu ba. Aka zo aka tura mishi da account number. Da aka tura mishi da account number, sai ya ce to shikenan, yanzu yanzu za a ga alert. Shikenan, in ga muku, yayi transfer 28 million ya turo mun. Da yayi transfer 28 million, sai ya turo mun. To sai ya turo min da receipt. So da ya turo min da receipt, sai na ga eh, receipt kamar exactly yanda ake printing receipt idan an yi, ba wani bambanci. Ba ka taba cewa wannan na M419 ba ne. In gaya muku, ba za ka taba cewa na M419 ba ne. In gaya muku, shi kenan, sai na ce ok, to tunda ya tura ban ga alert ba, kuma ya ce mota tana hanya, za a zo a ɗauki kaya a kai Neja. Kai, da ya tashi hadda Abu Lolo ya sa a sunan shi, Hayya Abakar Lolo. In gaya muku, aka zo, in gaya miki, to tunda an tura da kaya, ce gashi nan an tura da receipt, tunani na before a gama koflin kaya kuɗi sun sauka. Aka zo aka yi rafin kaya tas. In gaya muku, ba a ga alert ba. Sai kira yake, shi fa ya tura da kaya, ga mota nan za ta zo. Na ce ni kuma ba zan ba da kuɗi ba, don ban yi kuɗin da za a tura min ban ga alert ba in ɗauki kaya in bayar. To yanzu ko carpet ne a fara ba. Na ce na rantse da Allah, ko karan tsintsiya ba za a bayar, kawai dai ka ƙara haƙuri. Ya takura min, ya takura min. Na tura ma account officer na, na ce mata ta duba min, akwai wani transaction da har yanzu bai sauka ba, kuma ni ina ta dubawa amma bai sauka ba. Sai ta ce min gaskiya bai shiga ba ko anan. Na kira shi, na ce to fa haƙuri za ka yi. Na kai da ya uzura min, in gaya maku, har ɗaukar na san yana gani na, zai ganni a wannan bidiyon. Munafiki algungumi, ka zata kayan na sharri ne. Kaya wannan da kake gani halak ne, halak malak, ba wani ɗan iskan da zai zo ya damfare ni. In gaya maka wannan magana, na san kana gani na, munafiki, tunda a TikTok ka bi mu ka zo ka ɗauka namban waya na, na san za ka zo ka ga mu. Munafiki algungumi, duk wanda yake irin wannan abu ya san ba zai taɓa nasara ba. Don ko kai waye ne ka sai kaya, idan ban ga alert ba, ka isa ka ɗaga da ko tsinke daga shagona ba. Munafiki algungumi mayaudari. In gaya muku, aka zo har asuba ban ga abun nan ba. Sai kira yake, shi yanzu mota ya ta riga ta taso, wai saboda yana sakarai mota da za ta taso, wai tun daga Neja mota za ta taso ta zo ta ɗauka kaya. Sakarai, sakarai. In gaya muku, na ce to ni ban gani ba. Na ce ban gani ba, na ce ban gani ba. Aka yi mutumin ku da na fara, na ce musu su bani waya. In gaya muku, da na fara tura mishi messages, in gaya muku, ba sai blocking ɗina ba. Sakarai, wawa, tsinannu, yan damfara, yan 419. Ka zata Shafawali a banza ta samu kuɗi da za ka zo ka damfare ni? Ƙaryar ka ta sha ƙarya, in gaya ma.
To Allah da ya kiyaye gaba, kuma Allah ya shiga tsakanin nagari da mugu. Amin summa amin. Wannan kenan. A wani labarin kuma, 'yan makarantar nan da aka sace a jihar Borno tsawon kwanaki har yanzu suna hannun masu garkuwa da mutane. Har yanzu shiru kake ji, kamar an aiki bawa garinsu, ko kuma kamar an shuka dusa ana jiran ta fito. Wannan magana ba ƙaramar mai tayar da hankali ba ce, sannan kuma tabbas magana ce mara daɗi mai sosa zuciya. Kwanaki kusan 100 kenan yanzu da 'yan bindiga suka sace ɗalibai A makarantar Musa Primary da kuma Junior Secondary School da ke ƙaramar hukumar Askira Uba a jihar Borno. Har yanzu ba a san ina aka kwana akan batun 'yan makarantar ba. Har yanzu babu wani ƙwaƙƙwaran labari na batun fitarsu daga hannun masu garkuwar. Alhalin kuma akwai dukkan jami'an tsaro ga kuma ƙarfin gwamnati a jihar Borno. Ɗaliban makaranta da aka sace a kudancin Najeriya, jihar Oyo, tuni har sun manta da halin ƙunci da suka shiga a hannun masu garkuwa, domin kuwa tuntuni sun koma gaban iyayensu, sannan kuma sun ci gaba da ɗaukar karatunsu a makaranta. Kuma hakan ya faru ne saboda yadda gwamnatin Tinubu da shi kanshi Tinubun ya mai da hankali sosai a kan batun ɗaliban da aka sace a jihar Oyo. Gwamnatin Najeriya ba ta samu kwanciyar hankali ba har sai da ta tabbatar waɗannan ɗalibai na jihar Oyo sun kuɓuta daga hannun masu garkuwa. Sai dai kuma Allah sarki, su ɗaliban makaranta da aka sace a arewacin Najeriya, jihar Borno, har yanzu suna hannun masu garkuwa da mutane. Duk da cewa gwamnatin tana nan kuma tana ji tana gani, ta san duk abubuwan da ke faruwa. Ko don su ɗaliban jihar Borno 'yan arewacin Najeriya ne, shi yasa aka ƙyale su? Ko don 'yan arewacin Najeriya ba su da wani muhimmanci da ƙima a gurin gwamnatin ƙasar? Ko kuma ma dai gaba ɗaya gwamnati ba ta kallon 'yan arewacin Najeriya a matsayin mutane? Wallahu a'lamu.
Riƙon amana sai ɗan